Wai yaushe fara wa'azi?
A to, in ya fara wa'azi ba sai ka sai mishi lasifika da abu ya ci gaba da yi ba?
Malam, yaushe ka fara wa'azi?
Ku tsaya ku ji. Al'amarin ba haka yake ba. Tunda ina tare da ku, dole ne in gaya muku gaskiya. Saboda menene? Saboda ba zan ga cewa za ku shiga cikin halaka kuma in ƙyale ku ba. Shi aka ci sa ka ce qul haq walau ala nafsik. Ka faɗi gaskiya ko da a karan kanka ne. Kuma man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Duk wanda ya ga abu mara kyau to ya gyara shi da hannunsa, idan ba zai iya ba da harshensa, idan ba zai iya da harshensa ba to ya bar shi a cikin zuciyarsa. Sai na ga ku abokanai na ne, bai dace in ina kallon ku cikin halaka, za ku fada cikin halaka kuma in ƙyale ku ba. Zan muku nasiha, in kun ga dama ku ɗauka, in kuma kun ga dama ku zubar da ita a gurin.
Ba wata magana gaskiya, wata gaskiya gare ka. Kai dama na riga kai ba mai kashin arziki ba ne. Baka da kashin arziki. Saurare ni in mutu kafin ka binne ni. In ba ka yi ka ba mu guri. Harka ce ta samu, harka ce ta yin arziki. Ka fahimci abin da nake nufi ko? Tunda kai ba ka yi, sai ka ja baya ka ba mu. Shi yasa har gobe da safe ina nuna maka hanya. Shi wannan fa wato shi bai da kashin arziki ne.
To wani kashin arziki? Ka dube shi bana.
Bai da kashi, ka gani. Kana ba fashewa take.
Dole ne ta fashe. Shi baka ga yanda yake ba.
Irin hulan da
Ku dakata, in dai don wannan al'amarin ne, kullum na haɗu da ku ni kuma suna gaya muku gaskiya. Ni kuma akan wannan sana'ar gaskiya na fita ba na yi.
To sai me? Sai me ka fita? Ka tafi mana. Sai mu fasa abin da muke yi, ka fita.
Idan fa za mu fasa? Idan za mu fasa? Ka rabu da shi da Allah. Dama ai ka faɗi.
Ana gaya maka tun muna yara, an gaya maka shi in ya kabe aka abu ya
A ya je can ya ƙaru da shi da talaucin.
Ya Allah mai duniya, kai ke da mu.
Sai ki taya ni da addu'a mu ga abin da Allah zai.
Addu'a ya zama dole, amma kuma za ka yi tafiyan nan ne ba da son raina ba. Idan ka tafi, duk abin da ya zama alkhairi ka zo mana da shi, duk abin da ya zama sharri kar ka zo mana da shi, ka bar shi ka dawo. Kar ka zalunci wani, kar ka cuci wani. Duk abin da ya zo hannunka ka ɗauka naka ne.
Insha Allah na ji maganar ki kuma zan kiyaye. Ni dai ki taya ni da addu'a domin neman in fi ƙarfin zuciyata.
Insha Allah.
Domin na tabbata ba za mu iya juriya da wahala da azaba na Ubangiji ba ran gobe kiyama. Har ma dai in ka shiga hannu ba yadda za ka iya ka kuɓuta, azabar ka ka tabbata cikinta. Amma ta duniya, wahala na kunci ko na talauci ko na rayuwa mai karewa ne, zai iya jurinsa. Ni dai ki taya ni da addu'a kawai, Allah ya kare ni kuma ya sa ni fi ƙarfin zuciyata, abin kuma da na je nema in samu.
Insha Allah za Ni dai burina kar ka zalunci kowa, kar ka kwana da kowa a zuciyarka.
Shi ne abin da nake so da ke. Insha Allah.
Don Allah don Annabi ka tsara kanka.
Kar ki damu, na gode. Ki kula min da kanki. Ina ga wannan ki ɗan yi haƙuri, ki ɗan ƙara maneji da shi ko?
Ka fi ni buƙata. Ni ina gida, inda za ka je baka san kowa ba. Ya kamata in ƙara maka ne ba an san maka. Ka yi haƙuri ka tafi da shi, ni zan zauna haka.
Haka ne, ni namiji ne. Idan na je ban san abin da Allah zai yi ba, zai iya yiwuwa in samu. Ko a rumfar kara ne ni zan iya kwana, ko a ina ne. Kuma ke kina gida ba mai kawo miki sai abin da kika tanada, kika yi tattali da shi wanda Allah ya baki. Ni ko in na fita Allah zai iya bani. Na haka ki haƙura ki karɓa, kin je? Karɓi mana. Ki taya ni da addu'a kawai. Kin ji ko?
Allah ya kiyaye hanya.
Sai na dawo.
Ya Allah mai duniya, kai ke da mu, kai mana magani.
Kai. Ya kai? Na gode wallahi. A ya sa mutane irin kuna mutane irin kwana samu su a duniya na yanzu. Kai. Kai, la illallah, na gode wallahi. Kai, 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 kai. Ina so shiga mota ba sani ba. Kai kana zaune a garin nan ne?
Ni bako ne ma, ranka ya daɗe.
Bako? Daga na?
Daga can arewa.
Kai. Wani sana'a kake?
Ranka daɗe, ban fara sana'a ba, ko masauki ma bani da shi balle.
Baka wani sana'a, baka komai? Ba abin da ka iya yi? To yanzu amma aka samu wata sana'a aka samu maka, za ka iya yi? To shi kenan, shiga, zagayo ka shigo, baka da shigo.
Ya Allah mai duniya, kai ke da mu, kai ne ka san abin da ke damun mu.
Ibrahim, me dalilin da yasa za ka zo nan Lagos? Ga arewanku, ka baro kuɗi a can ka zo neman kuɗi nan. Kuna da Dangote, kuna da Aminu Dogo, kuna da Ɗantata, kuna da Yaya Rano, kai har wani babban mai kuɗi wanda kuna da shi shine Atiku Abubakar. Haka ka baro Lagos, ka baro arewa ka zo nan Lagos neman kuɗi. Ayya, impossible. Haba.
Baba Tunde, baka sani ba ne. Wannan mutanen da kake ta lissafowa, baka isa ka gan su ba balle har ka miƙa buƙatar ka gurin su, domin su ma aiki ne, balle har ka samu wani aiki ko kuma ka samu wani taimako daga gurin su. Inda ni ina da 80,000 ko kuma ina da aikin yi a can, wallahi ban ga abin da zai kawo ni nan yadda ɗan uwanku Yarbawa wasu suke wulaƙanta Hausawan mu a nan, ko kuma in ce suke wulaƙanta kansu da suke zuwa suke kwanciya ƙarƙashin gada a nan ba. Ni ba zan iya kwanciya ƙarƙashin gada ba, in ban da ma Allah ya sa wannan masallacin da muke samu yake kwanciya, ni da ban ga abin da zai kwantar da ni a nan ba. Balle har in zauna ma a nan kuma ana ci min mutunci.
Na ji abin da kana gudu, Ibrahim. To yanzu abin da na so da kai, za ka yi aiki a nan?
Eh, zan yi.
Ka samu a nan za ka yi aiki?
Eh.
To in za ka yi aiki, zan iya baka aiki. Akwai aiki wanda za ka yi mai wanda zan iya baka 100,000 ko 300.
Na gode. Na gode.
Amma ka wanda sai wani ganin mu bai mana dariya fa. Ko ba haka ba? Ni da kai ne, in na taimake ka, ka taimake ni, ba laifi ba ne ba. An ce ka taimaki dan uwanka. To tun da kai kai san ku ne na Hausawa, ni Bayarabe ne, zan taimake ka fa. Amma in sani. Ba da ba. Saboda haka kar ka damu fa.
To na.
Yawwa, ka sa me kula ce.
Wannan aiki ne zan maka?
Abin da na so da kai, aikin da za ka yi. Kaga shanu, wannan shanu da kana gani, za ka riƙa kwashe kayan shi. Kashin wannan shanu.
Zan yi in dai dan kashi ne, wallahi.
Za ka kwashe?
Zan kwashe.
Za ka kwashe?
Zan gudu.
No problem. Thank you very much.
Na gode.
Yau, na gode. Sai ka damu damuwa.
Na gode.
Haba, kuma shi wani ma za ka sa kana bata ma kanka ne.
Na gode. Na gode, sir. Wai, na? Ya ji ya? Lafiya, lafiya lau.
Ya harkoki?
Alhamdulillah.
Zauna ka ji. Na ji kuna magana da wannan mutumin da ya tashi.
Eh, ƙwarai kuwa.
Na ji kuma yana cewa wai zai baka aiki.
Wallahi ku kamar kana gurin.
Ina nan duk ina jin abin da kuke.
Ni ban ma san kana nan ba wallahi Allah, aiki ya ce zai bani har na ji daɗi wallahi.
To tsakani da Allah ka kiyaye shi. Domin rikakken dan safara hodar Iblis ne, wato cocaine.
Ko ne?
Cocaine. Wallahi zai jefa ka a matsala. Gwara ma tun da wuri kawai ka kiyaye shi.
Shi wannan ɗin?
Saboda ni ba na so ka shiga matsala, shi yasa na zo na faɗa maka. Dan inda wani ne zan ƙyale shi ne, ba zan faɗa mai ba. Amma ba na so ka shiga matsala, kuma na san baka sani ba shi yasa. Domin in har da ka sani ba za ka saurare shi ba.
Ba komai. Na ji, na gode.
Yanzu dai na gaya maka, na sanar da kai, in ka saurare shi ruwanka. In kuma ka ji abin da na faɗa maka, ka tsira.
In Allah ya yarda zan kiyaye. Na gode. Na gode.
To na gode.
Na gode.
Ya Allah mai duniya, kai ke da mu, kai ne ka san abin da ke damun mu.
Gida kawai a jikinta kawai a sanyani. Sai ka ce wanda talauci yana ɗaurin jima.
Ba za ka gane ba. Ni na san halin da nake ciki. Ba ɗaurin da ya ma ya mun ba wannan, ya mun ɗaurin goro. Ya ɗaure ko ina in dai talauci ne. Da dai da zan ƙwace da na ƙwace.
Sani.
Na buɗe ba komai.
Ban ga ba.
Ban ga komai.
Da shi na sai gida, na sai mota, na sai kayan da nake sawa. Ka gane? Da wannan aikin ɗan canji da nake. Ka zo in taimaka maka. Ka gane? Ana cikin wani hali ne, ka zo in taimaka maka.
Danja kake ko ɗan canji?
Ɗan canji da ka sani.
A hanyar addini na da neman halal ɗina ban san wannan hanyar ba, don haka wallahi ba zan iya ba, ka riƙe abin ka, na gode.
Ya Allah mai duniya, kai ke da mu.
Assalamu alaikum. Ibrahim.
Alaikum salam.
Ibrahim.
Mala Ayuba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba lafiya.
Me ya faru?
Mai gidanka Allah ya mai rasuwa. Sadam, ka dai matsa sai ka rako ni ko? To ka rako ni.
Mai gida. Suga ya ƙare.
Hadiza kenan. Wai ba na gaya miki ba, duk lokacin da abu zai ƙare ya kamata ki sanar da ni kafin ya ƙare?
To kuma shi kenan mutum ba zai yi mantuwa ba, suga ya ƙare, in kana dawowa ne ka dawo mana da shi.
Shikenan, zan taho da shi, ga Sadam koma.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Wa nake gani kamar ko dai ido na ne?
Wallahi ni ne kai.
Sannu da zuwa. Na gajiya. Lafiya lau.
Ya jama'a?
Ka zo lafiya ko?
Lafiya ƙalau.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
To ya aka ka gane gidan?
Ni wallahi dan tambaya ne kuma da ke ma dai da waya da ka fara min kwatancen nan shine kuma waya sai ta mutu.
Gaskiya ne, gaskiya.
La ina wuni anti? Ya yara?
Lafiya.
Ya fara ya gida? Alhamdulillah.
Ka ga Sadam ya girma ko? Shi muke gaya maka abin sabo, wallahi ka gani dai. Lafiya lau.
Masha Allah.
Ya hanya?
Lafiya ƙalau.
To ya kowa lafiya ko?
Lafiya ƙalau.
Za fita zan wurin aiki, ai sai mu koma ka ci abinci ka huta, sannan sai mu fita tare.
A to shikenan.
Ko karɓi jakar.
Da kin gani ma na.
Ah, marhaba. Sannu da zuwa, sannu da zuwa. Mu je ko? Yawa.
Hajjaji mutanen gabas.
Ya aka yi Ahmad, sarkin aiki, ya gida?
Hajjaji mutanen Madina. Yau lafiya na ga kin yo sammako zuwa ofis haka?
To ba dole in sammako ba, ina so in sallami ma'aikata, dole in zo in sammako.
Gaskiya ne, kuma da tunani nake ko yau kin yi mafarkin kuɗi ne, Hajiya.
Wannan saurayin fa da na gani tare da kai.
Eh, ɗana ne ya kawo min ziyara, ko in ce ɗan yayata, kin ga ɗana kenan ko?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Ya gida? Ya hanya?
Alhamdulillah.
Ca ne Hajiya, in ba abun nan ba dan samu wani ɗan wuri a raɓa shi ko sai ya ɗan riƙa abun nan, ya fi yawon da ya tafi can neman kuɗi.
Gaskiya ne, wannan ai ya wuce raɓe. A ce kawai a bashi aiki. Kar ka damu, zai samu aiki, amma kaga wanda ya tafiya daga nesa ya kamata ya ɗan samu hutu. Zan neme shi da kaina. A kai shi gida ya huta.
To shi kenan Hajiya, kina ta lissafin kuɗi. Wato kina so ki san, kin san Alfazazi zai zo ya karɓi nashi ke. To shi kenan Hajiya. Godiya muke, godiya muke. Yawa. Sai na dawo, bari in kai ki abun nan. Yawa. To.
Ai aiki yana kyau gaskiya, kuma alhamdulillahi muna samun abubuwan da muke nema daidai gwargwado, kuma gwamnati su ma muna cire musu kasansu.
Ai mutumi na kace ka tara.
Na tare ne.
Ai da gani ba sai an faɗa ba.
Bari in gaya ma. Gani na nake kamar almajirin da ke bara a titi, saboda so nake ga baki ɗaya kamfanin nan in mallake shi ga baki ɗaya zama mallake na. Babban buri na kenan.
Kana ga hakan shine daidai a rayuwa?
Ba ni ne ko ka manta ni?
Na.
Ita kanta Hajiya ina da plan a kanta. Akwai abun da nake jira, ita kanta akwai abun da zan aikata mata.
Kamar menene fa?
A ka bari wannan sai lokacin yayi zan gaya ma. Amma dai ni dai ina so ka san manufata a game da wurin nan.
Ya kamata ka gaya mana.
A kakka damu, akwai lokaci, kuma shi lokaci yana nan zuwa.
To shikenan.
Yauwa, so abin da nake so, wa'annan kuɗin da na baka, ka tabbatar da cewa ka tura su abroad ɗin nan.
Insha Allah.
Ba na son a samu matsala.
A insha Allah.
Saboda ka san yanzu dala ta tashi.
Ibrahim, kana ce ka bari sana ne maka shine ka fito yanzu sassafe haka?
Wallahi ba kai.
To bari, ka zo mu je ofis. Ibrahim, na gida na ganka da sassafen nan, lafiya?
Wallahi ba na son zama gidan ne ni kaɗai, saboda shi kawun nawa ya tafi gun aiki, kuma ba na son in zauna da matarsa, shi yasa na ce bari ni ma ko ɗan kalla kalla ne na zo.
Zaman gidan ne ba za ka iya ba. Dama ina so in kira ka sai ga kuma ka zo da kanka. Shi kenan, ba komai. Ga wannan, ka samu kaɗan.
Hajiya, na gode.
Ka ɗauka ba, ni ba na son gardama, ɗauki ka sha. Apple ɗin sai ka ci abu ne. Ya gida? Dama ina son ganka. Ina so Allah ya wanda Allah zai samu keɓe ni da kai. Saboda ina da muhimmiyar magana da zan gaya maka. Gashi kuma Allah ya kawo wannan rana. Tun ranar da ɗaura rai a kan na ɗaura ido a kanka. Allah ya saka min son ka a cikin raina.
Hajiya, amma ban yi tunanin kalmar so za ta fito daga bakin ki ba.
Saboda me?
Kawai dai, kawai dai.
Kar ka damu. Ai ba sai mun yi aure ba. Na san kuɗi ka fito nema. An ina.
Hajiya, na gode.
Ka an sa kuɗi fa, na san kuɗi ka fito nema kuma za ka same su.
Hajiya, ki haƙuri. Wallahi ba zan iya ba. Kawai dai Hajiya, kin gani ina da mata kuma ba zan iya cin amanar matata ba.
Dakata, dakata. Kana da mata, ni ma ina da miji. Sai dai matsala ɗaya aka samu zuwa. Ya riga ta Turai baya dawowa. Bai dawo da wuri, shi yasa kuma ka gani mace ne. Idan na nuna maka abin da nake so a tare da kai, mutane nawa suke nema na ba amince ba sai kai. Ka san wannan sirri ne tsakanin ni da kai, ina so ka ɓoye min wannan sirri. Bari in kira Sardauna matasa. Wa alaikum salam. Sardauna. Ga wani sabon ma'aikaci an samu. Ina so ka zo ka tafi da shi ka nuna mai wurin aiki. Allah ka ba shi kulawa mai kyau, ka ji? Eh, yanzu nake so ka zo. To shi kenan, sai ka zo. Sai an jima.
Allah da
Zo.
Zo mana, ka ƙwace su mana, za su yi maka amfani. Kwasa kawai. Ka ɗauka, ni fa ba na son gardama, ɗauki kawai.
Wannan me?
Sha zaman ka wuta oga. Wannan ɗan renin hankali ne magan ya sa cikon zai gudu.
Salamu alaikum. Hello kawu. Wallahi wani abu na gani a gurin ya bani tsoro. Kawu, gaskiya gurin aikin nan wani ne a gurin Sardauna. Wallahi ba shi da imani kawu, ba shi da tausayi. A gabana, gaban mutane na ga ya yanke wani wajen wani ya ɗauki ya saci lu'ulu'u. To ka gani kawu, kasan nan aika Allah ce, kuma arzikin ma na Allah ne a cikin ƙasa, tunda ba su suka binne ba. Wallahi haka ina kallon suka yanka. To zan kula. Ni kan kawu gaskiya ma ina so in tafi gaskiya. To ai na ga arzikin nan na Allah ne ai ƙasa. Sai an jima kawu.
Ya Allah mai duniya, kai ke da mu, kai ne ka san abin da ke damun mu, kai mana magani. Ya Allah mai duniya.
Kai, ga hajiya nan, ku zo gaishe ta.
Sannun ku, ku ci gaba da aiki, kun ji?
A koma su a ci gaba da aiki.
Sannun ku, sannun.
A koma a ci gaba da aiki.
Ibrahim. Ibrahim.
Eh!
Ci gaba da ɗan gefen nan, ina ganin za mu samu alama akwai
Yawa, sani Ibrahim. Kai baka gajiya ne, Ibrahim?
Gani wa nake. Ga 'yan uwana suna fama ma.
Na fi so ka dinga yi kana huta. Kaji?
Bana zauna tunda ana.
Ka dinga yi kana samun hutu. Ku dinga sa shi yana huta dan Allah. Ban sai ya dinga aiki da yawa.
Maza.
A ci gaba da aiki.
Kun ga abin da na gaya muku, a tattara su gaba ɗaya ko kuma maganar kasanku da na gaya muku yana nan, ko kowa ya san abin da zai faru.
Lafiya? In za ka ba ga ka yi ka yi ka kuma gaya. To je ka yi sauri.
Fitsari nake ranka dai. Wani irin fitsari ne har da haƙa rami?
Fitsarin da yake fitowa.
Sai ya kake ba. La. Ashe ɓarawo ne kai, kai isa. Me wannan? Ha? Kai!
Ibrahim, wani na kaka da sassafe lafiya?
Eh, lafiya ba lafiya ba lafiya.
Me ke faruwa?
Salamu alaikum. Na ya ja. Na gajiya. Alhamdulillah.
Na kira ka jiya, kuma abin da ya sa na kira ka saboda ina tunanin kamar akwai matsala.
Hajiya, ba wata matsala. Ba komai.
To bari mu gama da Ibrahim sai in sallame ka. Haka ma akwai matsala.
Hajiya, daman ba na jin daɗi ne, shine nake ina so zan koma gida.
Allah sarki. Yanzu ka bari zuwa jibi. Gobe ko jibi zan kira ka in sallame ka sai ka tafi, amma yanzu ka je gida ka kwanta ka huta.
Na yi magana. Alhamdulillah. Dama magana ma'aikatan nan da sai riga an ɗauki sunayen sababbin nan sun wanda sun tafi. To za a so a kame da sunayen. An ɗauki sunayen su da komai, na sai bari zan faɗa miki kafin a turo. Yawa. Yawa. Hello, kuna ina ne? Ok, to ku jira na a wurin, ga nan zuwa. Lalle Ibrahim ya ha'ince mu. Shi yasa kuka neme shi kuka rasa, kuka ga ya gudu. Saboda haka ba za mu bar shi mu ƙyale shi haka kurin muna ji muna gani ba. Ya ɗauki abin da zai je ya amfani rayuwar shi, ya ji daɗi, ya kuɗi, mu muna nan muna cikin wahala. Saboda haka duk inda yake ya zama dole mu nemo shi. Kuma za mu nemo shi ne mu amfani da basirar mu inda ba wanda zai san me a hannun shi. Ba za mu taɓa barin shi ya ji daɗi ba a duniya. Duk inda ya shiga da wannan abu sai mun je mun nemo shi, kuma za mu nemo shi za mu yi amfani da basirar mu yadda iya tunanin mu inda ba wanda zai san me yasa muke nemo shi. Ko kamo shi muke muka kashe shi a nan, za mu zo mu binne gawan shi, ba wanda ya san me ya faru. Saboda duk wanda ya mana laifi hukuncin shi kenan, ko ba haka ba? Ko ba haka ba ne? Ko ba haka ba ne? To mu nuna kwazon mu.
Za ka ba mu ko ba za ka ba mu ba?
Ban ɗauka ba, inda yana gona zan ba. Ni ban ɗauka.
Ka taimaki kanka ka ba mu wannan abun.
Me yake cewa ne?
Ga san ta kawai ya ke ba mu abun.
Dinga haɗa ka da Allah da Annabi ka ba da abun nan ka ki ka bayar. Kuma amma dukan da ya kamata a ce ka ba.
Ranka daɗe, kai min rai.
Shi ne ranka daɗe. Ashe dama tuntuni yana hannun ka zauna kana wahalar da shari'a.
Sai shi babu shi ba.
Ya gudu. Ya gudu. Ya gudu. Ya gudu. Ya gudu fa. Ai shegen ashe ya iya ruwa. Muna zuwa kawai buga nutse ya gudu.
To wallahi tallahi ku nemo shi. Ya ai kashe wannan ba mai kyau ba ne. Ku nemo shi, ku tafi ku nemo shi, ya gudu. Wallahi ya kashe wannan. Iska yaro. La.
Ha, la ila. Mafarki nake yi ko da gaske kake?
Ba mafarki ba ne, ni ne dai.
Bari in ajiye wannan abu. Kai.
Ina neman afuwa. Farko dai na san na tafi na barki ba waya, ba ɗan aiki, ba kuma sako, da fatan dai na same ki lafiya.
Babu komai wallahi, kana dai lafiya kalau ba?
Wallahi lafiya kalau, sai alheri.
Masha Allah, mu shiga ciki.
Akwai labari.
A haba.
Macen aure, macen aure, la la.
Wannan ruwan naki sai ka ce kin zuba ruwan zuma a ciki.
Kai dai ba za ka daina zolaya ba wallahi. Shi yasa a duniya idan aka ce maka weekend ya zo, ina murna. In aka wuce weekend ɗin sai kamar shekara za a yi ban ganka ba, saboda duk duniya ba na so in yi wayannan kwanakin ban ganka ba.
Ai na fi ki tashin hankali, ko kuma in ce na fi ki farin ciki, domin kin ga tsakanin Alhamis ɗin nan zuwa Talata, ko kuma in ce tsakanin Litinin zuwa Laraba, ganin ta nake tamkar shekara 5 ko kuma shekara 6. Amma in aka ce Juma'a ta zo zuwa Lahadi da Litinin, har bana buƙatar in ga ta wuce, saboda kawai in ringa zama da ke ina kallon ki, hankali na yakan ƙara kwanciya, na kan ƙara samun nutsuwa a raina.
Ashe? Ikon Allah, haka abin yake.
Saboda ga gida, ga kuɗi, ga sutura, Allah ya bamu, masha Allah. Sai dai.
Sai dai ne ko na maka laifi ne a irin maganganun da na faɗa maka? Ni na maka laifi, ka faɗa min in baka haƙuri. Duk duniya ba na son ɓacin ranka. Don Allah ka faɗa min laifin da ne maka sai in baka haƙuri.
Ba dole hankali na ya ringa tashi ba, raina ya ringa ɓaci ba. Fi sabilillahi, ga gida, ga mota, masha Allah, ga suturu Allah ya bamu, amma a ce ɗan yaron da zamu ringa gani ma, dole hankali na ya ringa tashi ba.
Ban ji daɗin maganar nan da ta fito daga bakinka ba. Da muna cikin talauci, talakawa ne, abin da za mu ci ya fi ƙarfin mu. Yanzu kuma mun sami daɗi, ba za mu gode wa Allah ba, sai mu ɗauko wata magana mu ɗora ta wanda ba a kan addini ba. Kar ka yi haka, kar mu butulce ma Allah. Shi ya bamu, yana sane da mu. Ko mun wuya ko rintsi, ya ce mu roƙe shi zai biya mana buƙatunmu. Menene dalilin da ba za mu kai kukan mu wurin shi ba? Maganan 'ya'ya mai sauƙi ne, addu'a za mu taya kanmu da shi sai Allah ya bamu. Ka daina ɓata ranka.
Don haka nake wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya bani ke mai zurfin tunani. Ina kuma gode masa da ya sako miki tunanin da kike ƙara nusar da ni ga hanyar da ta dace da ni. Don haka ina alfahari da ke a raina.
Ba kai kaɗai ba, ni ma ina alfahari da kai.
Shikenan, na gode. Allah ya bar zumunci kuma ya ƙara bar tare.
Amma ga wata shawara zan baka.
Ina jin ta.
Tun da ni Allah bai bani haihuwa ba, me zai hana ka ƙara aure? Sai ka ɗauko min abokiyar zama, maybe ita Allah zai iya bata haihuwa.
Dakata. Ba duk ya mace ce za ta yi zurfin tunanin da ke kike yi ba, ko kuma da wanda kika yi yanzu ba.
Ai ki kaɗai ɗin nan tamkar nama ƙwaya ɗaya a cikin miya, kin ishe ni. Ki ƙara kawo min shawara irin wannan, duk da na miki alƙawarin zan ɗauka, amma wannan ba ta samu guri ba. Saboda zan iya yiwuwa in je in auro wacce zan kawo, ban san wani hali ne da ita ba, ta zo ta raba mu. Kin ga kuwa ki kika san wahala ta, don haka ina ga babu wacce da zan kawo ta shiga tsakanin mu balle ma ta raba mu. Kai ki ƙara kawo min irin wannan magana. Allah tashi ki ɗauko min wayata in kira Alhaji Sunusi ko akwai abin da ya kamata mu tattauna.
Ya Allah mai duniya, kai ke da mu.
Babu dalili a zo har cikin kamfanin nan a ɗauki janareto sannan kuma ka ce baka sani ba. Baba Kalla, kai ne security ɗin gidan nan.
Gaskiya ne.
Babu dalili a ce an zo an wuce har cikin kamfanin nan a ɗauki janareto ba tare da ka sani ba. Kaga ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne, Hajiya.
Zan kira ki, ina wani abu zan kira. Ka gane?
Wato Hajiya, iyayina a aikin nan tsakani da Allah ina yi. Ni da wannan janareta da aka ɗauke, ana wa tunanin da yake ko akwai ba face da ku ba, akwai masu yin hasada da ni. Shi yasa aka ɗauke.
To bara ka ji.
Ina jiki, Hajiya.
Baba Kalla, Magana ta ƙarshe da zan yi.
Na'am, Hajiya. Na'am.
Ba zan taɓa ɗaukar asara a cikin kamfanin nan ba ko ta wace ce. Dukkan ku ku sa wannan a kunnen ku, wallahi sai na cire albashin ku. Saboda kamfani babu yadda za a yi ta ɗau asara ai. Ba za ta ɗauka ba.
Na yadda.
Yawwa.
Hajiya. Allah na tuba Hajiya. Ba dai na raina abin da ake bani ba ne. Hajiya, yanzu haka a gida akwai yara guda biyu. Jarabawa fa za su yi na ƙarshen shekara. Ba kuɗin.
Yaranka ne ai.
'Yan makaranta.
Yawwa, to ba asara ta bace, taka ce.
Matsala da ake ciki, abinci ma yanzu ana ha abin Hajiya aka cire kuma Allah na tuba Hajiya.
Eh, zan cire.
Ni da roƙon da
Duk wanda yake kamfanin nan aka ɗauki janareto a gabansa, wallahi ko ba a bayan idansa sai ya biya wani. Wallahi.
Ai ba laifinsu ba ne, an ga janareton.
A ina?
A nan ba.
Alhamdulillah.
To janareton nan dai ba kafa ne da shi ba, balantana a ce shi ya kai kansa. Waye dole satarsa aka je yi. Kafa ne da shi da zai ɗauka ya tafi baya? Kafa ne da shi?
Hajjaji, Hajjaji.
Ina gajiya.
Ikon Allah. Hajjaji markatin Madinatu. Ai Hajja, in gaya maki. Duk wanda ya san zuciyar shi tsarkakakkiya ce. Kuma kullun da gaskiya ke yawo, to in Allah da ba zai taɓe ba.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba?
Gaskiya ne.
To Hajiya, daman ni labarin ki naji. Kuma ina ganin kamfanin nan kullum ina addu'a yaushe Allah zai sa an ganki. Sai yau kwatsam na zo na ganki. To wallahi Hajiya, matsala ne da yawa wallahi. Ga kuɗin haya an takura mu. Ga mata na na asibiti wai an mata operation. Ga shi ban cin ban da cin yau ban da na gobe. Shi ne na zo ki taimaka min.
Ba matsala, same ni a sama.
Kai dan mahaukatan wannan gari. Kai dan mahaukatan wannan gari. Kan ina cikin wani jamhurin zaka faɗo kuma ka ce mun kai ba ina ma a ce sauran wurare kake.
Ta fice in same ta ofis.
Jakar ubaka. Na ce jakar ubaka.
Wai kai, wai tsaya.
Ni ne mai gadin ma in ma tambaya kake.
Au, kai ne mai gadi?
Ni ne!
A dole, dole wallahi, a wallahi dole.
Za ka
Ga ka a fige. Wai kana aikin kamfani kenan.
La la La.
Ya haƙuri da Allah. Kan karasa gada ba ba.
A da biyu an jefa.
Dan Allah ka haƙuri, amma shawarar da zan baka, in na je na karbo, zan dan baka wani abu ka je asibiti a gwada ka.
Ja'iri.
Ko ruwa za a ƙara Ras.
Ya sunanka? Ai kwaras. To je ka.
Amma wannan bakin da take da shi bai.
Wa wannan mai ruwan samudawa?
Ni wallahi tallahi.
Alƙur'an ba ruwa.
Wallahi ya ban tsoro yanda ka san gorilla.
Da Allah wannan mai ruwan samudawa.
Wallahi tallahi.
Ni kaina in yi hara ban san muna. Ba kai muna magana ba haka nake yi da ido na. Alƙur'an inda ka san tinkiya haka yake.
In kai ma kana buƙatar likita wallahi. Wayala.
So tafiya ta sa'a, don nan da kike gani duk bayan sanan shi gudu a ciki.
A'a.
Ko sai na buɗe miki kin gani?
Da yafi.
Ni da shi.
In baka buɗe ba ina ganin ba ma.
Kawai ki ɗauka ki shiga da shi ciki kafin in zo in yanka kima in baki na ki shirya.
To me zan yi da shi kuma ni nake so business ya ƙara gaba? Ai kawai ka haɗa ka je kai ta juya su, Allah ya ƙara sa musu albarka, shine zancen yi.
To amin, gaskiya ina jin daɗi irin yadda zuciyar ki take da zuciyar imani. Allah ya ƙara buɗa mana mu ma kyautata wanda ba su da shi. Ɗauki shi da shi ciki. Sai ya kenan. Allah ya ƙaddara mamari da.
Kai Allah mai wani mutane sun ga Allah. Bari in gaya ma, kar ka ɓata mana lokaci. Duk abin da muka zo yi, kai ma ka sani. Ba wani abu muke so ba, muna son kuɗin da ka shigo da su cikin gidan nan. Ka gaggawar ɗaukowa ka bamu idan kana son rayuwarka.
Dan Allah ranka ya daɗe, ba kuɗi a guri. Dan Allah ranka ya daɗe, dan Allah ba Allah ka gaya maka ya cire wa kanka, dan Allah ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, dan Allah. Lafiya kalau, ba abin da suka yi.
Ya Allah mai duniya, kai ke da mu.
Assalamu alaikum.
To bari na amsa miki. Amin wa alaiki salam. Yanzu da muka shigo nan, inda kuma an amsa miki, ya zaki kenan?
To ai haka Allah ya ce a yi. Ko ba kowa a gida mun sallama.
Matsoraciya, amma dai na san da kin ji an amsa miki da gudu zaki fita.
A'a, saboda zan fita da gudu ɗin? Ka gani, bari je in dafa maka abinci, ina zuwa.
Jimana, kin ga zuwar Allah haba mai daga dawon mu ko huta baki baki ce zaki shiga girki. Wai ma ina yan aikin gidan nan, me amfanin su da ba za su yi mana ba?
Ba aikin su ba ne, aiki na ne. Babu dalilin da 'yan aiki za su zo suna dafa wa mijina abinci yana ci. Aiki na ne wannan. To wani bari in tambaye ka. Tun lokacin da muke cikin talauci, ban bar ma kowa ya dafa wa mijina abinci ba sai yanzu da arziki ya zo ya same mu. In dai haka arziki yake, don na samu arziki zan ki kulawa da mijina. Da arzikin nan bai ma amfani ba, gara sai roƙi Allah ma ya ƙwace arzikin tunda ba da wani amfani a wurina. Kaga, dan Allah dan Annabi ka je kai wanka, ni bari in shiga kicin in je in dafa maka abinci.
Amma fa na ji daɗin waɗannan kalaman da suke fita daga bakin ki. Lalle da dukkan ya mace za a ce za ta samu ta yi biyayya ga mijinta, lalle da ta samu hanyar shiga aljanna. Domin hakan yana da kyau.
Wallahi in ban nemi aljanna ta ba, to me zan nema? Saboda wani abin duniya ko sai ya rufe ni zo in ba mu wata mijina ina daga zaune. Je ka dai, bari in je in yi girkin ne tukuna.